Duk wahalan duniya da zaka sha, jarinka uwar kuɗinka ka riƙe ta, kar ka bari ta salwanta. Uwar kuɗin musulmi mumini shine tauhidinsa. Kar wani ya ruɗe ka da abin duniya, kar wani ya ruɗe ka da wani mukami, kar wani ya ruɗe ka da wani abu ka karkace ka ce yau aikin da Allah yake yi wani mutum ne zai yi. To wannan shine abin da muka yi na Ashabul Kahfi. Alhamdulillahi, sun tsira da imaninsu, sun gudu da imaninsu. Mulki dama ai shuhura yake nunawa. To yau ga Allah ya khallada ambatansu har zuwa tashin alkiyama. Tun daga lokacin har zuwa yau ana karanta tarihinsu a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai shuhurar da ta wuce wannan? Babu. Babu shuhurar da ta wuce wannan. Kaman Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Mun gani? Allah maɗaukin sarki yana mishi abubuwa ne ba tare da sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ba. Ba sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ba, sai Allah ya masa abubuwa. Kun ga Annabi Musa sai da ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Kun ga sai da ya roƙa rabbi shrah li sadri ko? Yayi ta roƙon Allah, yayi ta roƙon Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗaga hannu ya roƙi Allah ba. Allah ya ce alam nashrah laka sadarak, ko ba haka ba ne? Alam nashrah laka sadarak. Kowa annabawan nan sai sun yi ta yi. To idan mutum Allah maɗaukin sarki ya sa shi a tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai iya ƙoƙarin shi ya ga ya bi koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan kenan. Muka zo fitina ta biyu, wanda ita ce mai bin wancan, wanda ita kuma tana kai ga mutum ya koma ga shirka. Ita ce fitina ta dukiya. Mun dai jiyan da wannan bawan Allah ya kasance da shi da sahibinsa, yadda suka yi ta gwagwarmaya. Saboda idan mutum ya ji yana da arziki, to fa duk gani yake kowa banza ne. Mun kawo ayar nan ko ta cikin Suratul Alaq ko? Me take cewa ayar cikin Suratul Alaq? Aha. Me ayar take cewa? Eh? A cikin Ikira fa? To ai ka kawo ne. Me aka ce kafin nan? Innal insana, innal insana la yatagha an ra'a hustagana. In ka kawo an ra'a hustagana, ai bai ba da ma'ana ba. Amma sai ka faɗi bayan me yake yi, ɗagawa da isa. A gani? Yana ganin kuma duk mutumin da yake yana da arziki, in ba imani ne ya shiga ba, gani yake kaman wayansa ne ya bashi arzikin. Ko ba ka ba ne? Zai ga kowa banza ne, kuma wayan shi ne ya bashi arzikin, kuma sai ga arzikin nan ba fa zai kare ba. Kuskure ne. Shi sa to wannan arzikin da ɗagawan sai ya kai shi daga kafirci har sai ya wuce ya koma shirka ga Allah maɗaukin sarki, kamar yadda wannan bawan Allah ya koma ga shirka, ya ɗauki siffar Allah maɗaukin sarki ya bai gona. Wa ma azunnu sa'ata qa'imatun wa la in ruditu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqaliba. Ka gani? A can baya ne yake cewa wa ma azunnu anna, qala ma azunnu an tabida hadhihi abada. Wace sifa ne? Waye baya karewa a duniya? Kawai kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika lizul jalali wal ikram. So kaga idan mutum dukiyar shi ta sa shi ɗagawa, sai ya faɗi abubuwan da bai kamata ma ya faɗe su ba. To mun ce kuma hakan yana jawowa mutum ya koma ga shirka, zai zama ya yi shirka.
Sa'an nan baya la'akari. To ku duba koyarwa ta Allah maɗaukin sarki da yake koya mana ladabi da biyayya. Walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Ashe kenan ana koya mana in zaka shiga gidanka ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. In zaka shiga rumfarka ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Duk abin da zaka yi, Allah ne ya baka wannan abin, sai kuma ka ce to ma sha Allahu la quwwata illa billah. Daga nan akwai tanbihi. Idan ka ga mutum yana da mota ko ya samu wani abu mai kyau, mukan ce masha Allah, masha Allah, tabarakallah. Haka ne ko? Idan ka ce masha Allah a nan, bisa ga wannan koyarwar da ayata mana, muka ɗauki talim na ƙur'ani, kai ne ashe idan Allah ya maka ni'iman, in za ka shiga inda Allah ya maka ni'ima sai ka ce me? Masha Allahu la quwwata illa billah. To amma idan ni'imar ta wani ne fa, in ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, ai baka ce mishi komai ba shi. Kai yanzu kanka kakewa, to shi kuma fa sai kai masa addu'a, barakallahu fika, ko kai masa addu'a, ka roƙa mishi Allah maɗaukin sarki ya dawwama mishi da wannan ni'imar, Allah ya kare shi, Allah ya kare mishi wannan ni'imar. Kaga ka amfanar da shi kenan, ka amfanar da shi kenan. Saboda haka kar mutum ya manta, a cikin wannan wuri an koyar da mu yadda za mu dinga gode wa ni'imar Ubangiji in Allah ya bamu. A cikin wannan sura an koyar da mu yadda kada mutum ya bugi ƙirji ya ce gobe zan yi kaza, ko in an jima zan yi kaza. Bawan Allah, gobe ba taka bace, in an jima ba taka bace. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Muna kaddarawa ko da mutum ya ce zan yi kaza gobe, sai ka kaddara min cewa yana cewa insha Allah. Amma mafi kyau ka saba, duk abin da za ka yi ka ce insha Allahu, duk abin da za ka yi ka ce insha Allahu. Wannan kenan. Siffa ta Allah ce ba ta karewa. Wannan bawan Allah da yake nuna cewa ga abubuwa, ga siffofin gonan shi, ga gonakin da Allah ya mishi, lambun da Allah ya mishi, dukiyar da Allah ya masa, yana ganin kawai iya ganin shi ita ce ba ta kare ba, sai aka wayi gari gaba ɗaya babu ita. Shi sa arziki na dukiya da mutum yake tarawa, idan ba arziki na ilimi ba ne, to banza ne. Mutum ya yi ƙoƙari ya yi wani aiki da zai yi na alkhairi wanda wannan aikin zai dawwama gare shi nan tashin alkiyama. Amma wata rana za ka wayi gari baka da komai. Idan mutum ya ce hakan zai yi, ya dogara ga Allah maɗaukin sarki, to sai ya samu nutsuwa a cikin zuciyar shi. Amma idan mutum yake ganin cewa ai shi yanzu tunda ya samu ƙofofin hanya ta zo ta buɗa mashi, to zai taka kowa, domin bai jin cewa dukiya zai ƙare, sai Allah ya jarrabe shi sai dukiya ta zo ta ƙare. Kamar yadda Allah yake bayyana mana ƙarshen da ya aka gama ƙarshen kissar, sai Allah ya kawo mana misali: wadrib lahum mathalal hayati dunya kama'in anzalnahu minas sama'i faqtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tazruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Yanzu damuna ta wuce, wata nawa da wucewar damuna? Yanzu ƙasa an ka kalle ta zaka ce wani ruwa taɓa saukowa kai? Ta bushe, ta bushe, duk ciyayi sun bushe, komai ya bushe. Kaman an yi ruwa an ɗauke, haka dukiya take kasancewa. Idan ka ɗauki dukiyarka ka saka ta a nan, ka sa ta a ina? A tafin hannu. Ka sa ta a tafin hannu. Kada ka yadda dukiyarka ka sa ta a cikin zuciya. In ka sa ta a cikin zuciya, ina tabbatar maka ba za ka taɓa yin alkhairi ba, sannan kuma duk rayuwarka za ta ƙare akan ita wannan dukiya ɗin. Amma idan ta zo a hannu take, kawai ta zo yadda ta zo ta tafi a haka, to ba za ka samu damuwa ba ko da ta ƙare. Kamar yadda ake ruwa ake ɗaukewa, haka komai ka sani a duniya zai ƙare, ba wani abu da zai dawwama. To bayan da aka gama mana Wannan kisa guda biyu wanda suna da alaƙa da juna. Kisar Ashabul Kahfi, wanda tana magana ne akan aƙida da tantagaryar tauhidi da yadda mutum zai yi, sai kisan arziki ko kuma dukiya, wanda shi kuma tana da alaƙa da kafirci da shirka a dalilin shi. To sai Allah ya kawo mana kissa ta uku, abin da sura take koyarwa na uku shine fitina akan ilimi. Yanzu ai kun ga ilimin, an yi maganan ilimi, kowane nau'in ilimi ya shigo ciki, kowane nau'in ilimi ya shigo ciki. Shine ya fara kan aya ta 60, da kan aya ta 60. Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al bahraini aw amdiya huquba. To za ku ga yadda fitinan ilimi ta zo, yadda kisa take. Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Allah ya fifita shi akan shauran annabawa da abu mai mahimmanci. Menene ya fifita shi da shi? Menene Allah ya fifita Annabi Musa akan shauran annabawa da shi? Eh? Annabta. Shauran annabawan ba annabawa ba ne? Aminci akan shauran annabawa, mun ce shauran mutane ba. Ilimi, dukkan annabawa suna da ilimi. Maganar Allah kai tsaye. Wa kallama Allahu Musa takaliman wa kallamahu rabbuhu. Allah yana magana da Annabi Musa kai tsaye, yana zuwa wurin shi, ya je ziyarce shi kai tsaye, ya je wurin da yake. So tunda Allah maɗaukin sarki yana magana da Annabi Musa, Annabi Musa yana magana da Allah kai tsaye, kuma annabi mursali yana cikin ulul azum minar rusul. Waye kake tunanin kuma zai fi Annabi Musa ilimi a duniya? Shi fa daga tushen ilimin yake karɓowa, ba zuwa yake yi yake koya ba, wani ya koya mishi ba. Saboda haka da aka mishi tambaya, to ta ba sai ya amsa. Na farko shi annabi ne, shi mursali ne, kuma yana magana da Allah kai tsaye, Allah yana magana da shi kai tsaye. Ya Musa inni ana Allah, ko? Kuma lokacin da ya je munajati haka ya roƙi Allah nan, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdudu bihi azri wa ashriku fi amri. Duk akan me? Kai nusabbi haka kasira. Duk wannan fa abin ba wai don tara abin duniya ba ne, dan wannan abin da muke yi ne, wannan zaman da muke yi. Ashe kaga ka samu kanka a irin wannan zaman ma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kai sau nawa ka roƙi Allah ya baka dama, ya baka iko ka dinga halartar irin wannan don ka ambaci Allah da yawa. Kai nusabbi haka kasira wa nazkuruka kasira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa. Take an baka. So saboda Allah in aka tambaye shi wa ya fi kowa ilimi a duniya, wa zai ce? Shi ne zai ce. Ai a duniya aka ce. To amma Allah ya ce wa fauqa kulli zi ilmin alim. So kar Allah ya baka ilimi cikin cokali ka dinga ɗagawa, kana fankama, kana jin kafi kowa. Wa fauqa kulli zi ilmin alim, duk wani mai ilimi akwai wani a sama da shi. Wa ma utitum min ilmi illa qalil. Duk abin da kake gani ɗin nan har yau, to ka ɗauki wayanka mana ka ni a cikin abin da amfanin wayanka da take yi a guda 100 har yanzu baka ɗauki guda 10 ba. Kowa ya ɗauki wayan shi ya duba ya gani amfanin da wayarka take da shi. Ka gani? Mala ya ce a cikin kashi 100 ko kashi 1 baka ɗauka ba. Waya fa kenan. Waye wayan ne? Ba ɗan adam ba ne? To ya yi ta da amfaninta da shauransu. Ya yi ɓangarorin da suke da amfani da ɓangarorin da ba su da amfani. Wataƙila a cikin ɓangarorin da ba su da amfani kowanne ka iba kana yi, amma da suke da amfani fa ba ka amfana da shi. Saboda haka wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ilimi tawadu'u yake sakawa da ƙasƙantar da kai da bin abin da Allah yake so da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka darasinmu na gaba insha Allah ta'ala Za mu buɗa, za mu shiga, tunda abu ne wanda ke shafi ilimi, kuma abin da muke ciki kenan. Za mu ga yadda ƙa'idoji suke na ilimi. Ba kawai mutum zai zo ya kama neman ilimi ne ba ba tare da an sa ƙa'idoji ba. Sannan za mu ga irin tarbiyyar da ake wa wato mai neman ilimi da sharuɗan da ake gindaya masa, wanda a ciki ne makarantu suka tsatsakuro su ma suka sassa suke. Sannan za mu ga lokacin da mutum ya kamata a jakunan shi idan ya saba wa ɓangaren ilimi, a jakunan shi. Za ga lokacin da kuma ba jan kunne ake ba, koran mutum ake yi. Ko nan abin da ba ma kora, ai halka ce, ko ba ka ba? Halka ce muke yi. Amma da makaranta ne mai tsari da shauransu, yau ka yi a shawarar tsuntsaye, gobe baka zo waje baka zo ya mace, to an kore ka. To amma wannan ana yi ne, watakila wani ma sallah ya zo yi, an yi sallah da shi, ya ga halka ɗin ya shiga ya zauna. So nan ba a kora, nan ƙara kira ke. Amma in makaranta ce mai tsari, za ku ji yadda za a yi insha Allah ta'ala. Kar mu manta addu'o'i ga ƙasarmu, addu'o'i ga kawunanmu, addu'o'i ga 'yan uwanmu da suke cikin masifa da bala'i. Mu ci gaba da musu addu'o'i, Allah ya kare su, Allah ya kare ƙasarmu, Allah ya kare 'yan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, waɗanda kuma bar wannan abin tukunna sai an kammala. Allah maɗaukin sarki ya yafe wa waɗanda suka mutu, waɗanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya, waɗanda suke cikin halin ƙaƙa na kayi Allah maɗaukin sarki ya warware musu wannan matsaloli da suke ciki. Wannan sace-sace da ake ta fama da shi da garkuwa da ɗan adam, wannan masifa ce wanda mu taɓa ganin irin ta ba, ita ma annoba ce. Bima kasabat aidina, wannan mu ne muka jawo kawunan mu, saboda ka shi ma sai mu koma ga Allah. Allah maɗaukin sarki zai warware mana bi iznillahi ta'ala. Kowa ya gyara tsakanin shi da Ubangiji. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mun gani? Na ji wani daga cikin masu garkuwa da ɗan adam an ce ana addu'a, ya ce wai addu'a ba ta ci. Ya ce addu'a ba ta ci, jahilci ne. Shi ya ɗauka kawai addu'ar shi kenan, dan ya kama mutum shi kenan Allah ba zai iya komai ba. Wai tun da ka riga ka zo hannunmu, ai maganan addu'a kuma ba ta yi ba. To wannan jahilci ne. Yana hannun nasa, Allah maɗaukin sarki sai ba su kama Ahmad Suleiman ba, ba a kama shi ba. Da aka yi addu'an, addu'an ta ci ko bata ci ba? Su isu suka dinga kashe junansu, su da kansu suke faɗa. Kawai suka kama saɓani, suka kama harbin junansu. Ai addu'a tana ci. Saboda haka jahilci ne ka ce addu'a ba ce. Allah kake wa fa wannan abu, Allah kake wa ɗagawa. Da jahili da mai arzikin da baya bin dokokin Allah, arzikin shi duka tafiyansu ɗaya ne. Yadda wancan zai wauta, haka wannan ma yake wauta. So addu'a tana yin amfani. Mu ci gaba da yin addu'a. Kuma azkar ɗin kunnan na safiya da maraice, kar mutum ya bar shi. Ka haddace wannan azkar ɗin kamar yadda kake haddace Fatiha, domin shi ne zai baka dama a duk halin da ka samu kanka kana cikin addu'a. Annabi Yunus, kifi bata haɗe shi ba? Ai kifi ya riga haɗe shi. Allah maɗaukin sarki ba mu labari, laula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi ba'sun. Ai ya riga ya shiga cikin tarkon, amma da yake mai yin addu'an ne, yana yin addu'an, sai Allah maɗaukin sarki ba dan ma ya kasance mai yin addu'an ba ne, da an bar shi ya zauna har tashin kiyama a cikin cikin kifin. Amma yana yin addu'an, kifin ya ji kamar ya haɗi wutar jahannama. Maimakon ma ya amayar da shi a cikin tekun, ai sai da ya fito baki, da gudun bala'i ya fito, ya zo bakin tekun, sannan ya amayar da shi. Wanda inda ya amayar da shi a cikin tekun, kaga cikin rikici dai ake ciki, amma sai da ya fito da shi gaba, sannan Allah ya fitar mashi da bishiyar yaqtin. Malamai suka ce kankana ce, ya samu ya ci, ya farfado, ya abin nan. So ba wani hali da mutum zai shiga addu'a Allah ya fi ƙarfin Allah, Allah ba zai amsa wannan addu'an ba.
Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu daga sharrinsu. Saboda haka a addu'a, a karanta azkar yadda kake karanta Fatiha, ka zauna ka haddace shi, safiya ka karanta da marece ka karanta. Sannan ko da yaushe ka saba da yin addu'o'i a rayuwarka. Ba wani wanda zai iya kare ka sai Allah maɗaukin sarki. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.